Musi a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi Lida'awatil Mursalina wa Aqibati Zalika. To, faruwar wannan matsala cikin 'yan kwanakin nan, sai muka ga cewa wajibi ne mu dakatar da karatu mu tattauna matsalar gwargwadon abin da yake faruwa, wanda kullum muna faɗa muna cewa ita harka ta ilimi wato amana ce Allah subhanahu wata'ala ya ɗorawa malamai, kuma wato zai tambaye su. Sannan ya kamata mu gane cewa ba kuma zama dole ba, kamar yadda wasu kullum suke tsoratar da malamai, suna nuna maka cewa in dai kai malamin addini ne, to iya abin da kake da alaƙa da shi shine ka koma wani guri ka nannaɗe, duk wani abu da yake da alaƙa da rayuwa baka da alaƙa da shi. Shekaran jiya na je wani guri da iyalaina. To, muna dawowa sai suka ce mun suna son wani abu a wani gidan abinci, sai muka biya, zan siya musu abincin. Wani fa ya zo siya fa shi ma, amma ya ganni da matata ga yaro na, amma magana yake a kar makallawa, bai kamata ana ganin ku irin wannan bunin ba, ya kamata ku dinga aikowa ne kawai. Na ce mai na gode, Allah ya saka da alheri, dan ban so in tsaya in bata ma kaina lokaci akan shi. Ku duka kalli fa shi, wani dalili ya halatta mai ya je gurin? Ni kuma saboda kawai inda gurin ba na arziki ba ne, shi me ya kai shi? Kun lura? Amma saboda kawai na sa rigan malanta, yana ganin shi bai halatta ya zo siyan abinci gurin ba, ne kuma a ganin na zo siya gurin, ko da ko tare da iyalai na suke, ko da ko buƙatar tasu ci. Ku kalli irin yadda mutane suke. Na sha ba da misali in ce annabawan Allah, mu ɗauki Annabi Shu'aibu. Allah ya ce da ya ce wa ila Madiyana akahum Shu'aiba qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Kaga ajanda ta farko, yana so ya haɗa mutane da Allah su bauta mai, kar su haɗa shi da kowa. Maganan walatan qusul mikyal wal mizan, dala wannan magana ce ta aqida ko magana ce ta mu'amala? Maganan tauye sikeli da ma'auni ba magana bace ta aqida, mu'amala ce tsakanin mutane. Amma lokacin da ya zama wani yana amfani da ma'auni ya cuci wani, sai ya zama daga cikin abin da Allah ya aiko Annabi Shu'aibu da shi akai wannan. Shi yasa ya ce musu wala tanqusul mikyala wal mizan inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum adhabu yawmin muhit wa yaqumu awful mikyala wal mizana bil qist. Haka ya ce musu wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum wala ta'asaw fil ardi mufsidin baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin wa ma ana alaykum bihafiz. Kaga lokacin da ya faɗa musu wannan, har sai da suka ce qalu ya Shu'aibu asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina. Kenan a ce hatta cikin dukiyarsu ba matsala ba ce wai kawai ya faɗa musu Allah cewa su bauta mai, kar su haɗa shi da kuwa. Dan wannan fa shine afkar ɗin wasu. In dai kana malami, to zo kawai ja littafi ka ce kawai a faɗa abin da yake da alaƙa da ibada, duk abin da yake da alaƙa da rayuwar mutane to kakka shiga. To wallahi masu waɗannan tunanin to kwata-kwata ba su ma san Allah ba, kuma ba su san maƙasidu dalilan da yasa Allah ke aiko annabawa a doron ƙasa ba. Da haka dole a haɗa mutane da Allah su bauta mai, kar su haɗa shi da kowa a matsayinsa na wanda ya halitta, ya samar da buƙatar ta, ya ɗauki nauyin kulawa da ita. Sannan mu'amalar da ke tsakanin mutane, sashi ya daina cutar sashi, yadda annabawa suke da tadakuli a ciki suna shiga, to haka Allah ya ɗorawa malamai nauyin sai sun shiga. Maganan wani ya koma gefe ya ce bata shafai ba, babu ruwan shi, to wala wannan yana nuna kwata-kwata bai ma san me aikin da Allah ya aiko annabawa da shi ba. Annabi Musa da ake cutar da Bani Isra'ila, ai bayan maganan abauta ma Allah shi shi kadai, daga ciki akwai izhaba ila Fir'auna innahu taga, akwai faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Qala, su bin suka ce rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yadaga. Allah ya ce musu la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Fa atiyahu faqula, ku je ku same shi ku ce inna rasul rabbik fa arsil ma'ana bani Isra'ila, ka saki Bani Isra'ila tare da mu, wala tu'azzibuhum, ka daina musu azaba. Ashe haƙƙi ne na malamai.
In dai sun cancanci cewa su magada annabawa ne, a lokacin da suke da halin magana ana ɗanɗana ma al'umma uquba, malamai su fito su yi magana. Wani ya zo ya koma gefe yana ganin cewa ai ba ruwanka tunda kana malami, kawai a ja littafi. To wannan maganar banza ce, bai ma san malantar da nauyin da Allah ya ɗora wa malaman ba. Kuma malaman in suka yadda da haka, to wannan yana nuna kwata-kwata har yanzu nauyi na manzanci wanda da shi ne suka cancanci su zama magada annabawa, to sun gaji annabawan wani ɓangare ne, wani ɓangare kuma wallahi ba su zama magadan annabawa. To wannan shine dalilin da ya sa dukkan abin da ya faru mukan yi iya ƙoƙarin mu yi magana gwargwadon abin da ya bayyana gare mu. Yanzu Allah ku kaddara yanzu gashi kowa ya baro iyalansa ya zo nan lafiya lau. A ce yadda ake zaunan nan kawai ba a aune ba, a ce an sako bam unguwan nan. Kun san wani lokaci mutum bai gane girman abu sai ka kwatanta shi ya ji abin inda shi ne abin ya faru. Eh? Su wannan ita ce matsalar da muke so mu yi magana a yau, mu tattauna ta a wannan majalisi, a wannan wato zama na yau ɗin nan, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Maganan kisan kai, za mu ga cewa ɗan adam na farko da ya fara kisan kai, da ya rasa yadda zai yi da gawar, haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce fatsawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Yana kashe shi bayan rai ta sawwala masa ya kashe ya kashe, sai waye gari sai hasara. Daga nan da ya rasa yadda zai yi da gawar ɗan uwan, Allah sai ya ce fa ba'atha Allahu guraban. Allah sai ya turo hankaka ya bahasu fil ardi, yana tono a cikin ƙasa, li yuriyahu kaifa yuwari sawata akhi, dan ya nuna masa ya zai rufe ga ɗan uwansa. A lokacin ne ya ce qala ya wailata ko a ajastu an akuna misla hadal gurabi, ya zan a ce ni na kasa irin yadda hankaka yayi. Shikenan fa asbaha minan nadim. To daga nan ne sai Allah ya ce min ajali zalika katabna ala bani isra'ila. Daga nan ne muka rubuta bani isra'ila cikin attaura cewa annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, duk wanda ya kashe wata rai ba tare da ya kashe wata rai ba. Sannan man ɗin nan fa da kowanne, sawa'un yan bindiga ne, sawa'un yan sa kai ne, sawa'un da uniform ɗin gwamnati aka yi amfani aka yi kisan kai, in dai an kashe ran da bata cancanci a kashe ta ba, au fasadin fil ardi, Allah sai ya ce fa ka annama qatalan nasa jami'a. Da aka ko da rai ɗaya aka kashe bata cancanci a kashe ta ba, Allah ya ce fa ka annama qatalan nasa jami'a. Amma wa man ahayaha fa ka annama ahyan nasa jami'a. So wannan shine. So muna so mu tattauna wa'annan matsalolin da suke faruwa kamar haka. A matsalolin da suke faruwa kamar haka. Abu na farko, ku za ku zama shaida, Allah zai zama shaida akan abin da muka ɗauki lokaci muna faɗa a nan gurin. Haka ne? Eh? Za ku zama shaida, Allah subhanahu wata'ala zai zama shaida akan abin da muka ɗauki lokaci muna faɗa a nan gurin kafin wannan lokacin. Me muka ɗauki lokaci muna faɗa a nan gurin kafin wannan lokacin? Shine maganan cewa a zo a yi me? A zo a yi sulhu. Ita ce maganan da muka ɗauki lokaci muna maganan cewa a zo ainihin wato a yi a nan gurin. Ita ce maganan da muka ɗauka. Don girman Allah, maganar da muka yi ta faɗa a nan gurin, idan da a ce an yadda da ita, an yadda za a yi sulhu, an tsagaita wuta, don Allah ɓannar za ta kai zuwa ga abin da ya kai yanzu ya faru? Eh? To wanda suke ce mana sanda muke magana suke ce mana wai mai amfanin sulhu, to yanzu su faɗa mana da sunan yaƙi aka je aka kashe wa'annan mutanen, su faɗa mana me amfanin shi wannan ɗin da aka je aka yanzu, su faɗa mana yanzu menene amfaninsa, tunda haka suka ainihin wato faɗa yanzu. Wannan shine abu na farko da nake so mutane su fahimta, su ainihin wato gane dangane da ababen da suke faruwa a yanzu.
Ai haƙuri, minti ɗaya, akwai abin da nake nema ne. So wannan shine nan mun faɗa, mun ce kun sani wanda suke bibiyar majalisar nan, tsawon watannin da muka ɗauka muna ta ƙoƙari maganan sulhu sulhu. Wasu suka zo suna mayan mana da martani cewa sai dai a yaƙi, har suna cewa ba su ga amfanin sulhu ba, wanda na tabbatar da cewa da sulhun aka yadda cewa a tsagaita wuta, mafi ƙaranci in ba a je an kashe waɗanda ake ganin 'yan bindiga ba ne, to ba za kuma a kashe mutanen gari ba, ba za a kashe mutanen gari ba. Sai yanzu wannan matsalar da nake so mu tattauna ta a yanzu ita ce ababen da suka faru kamar haka. Wannan abin da ya faru, shin kafin wannan abin ya faru yanzu wannan shine na farko, ko wasu sun sha faruwa akan wannan abin da ya faru a nan jihar mu ta Kaduna, kuma ba da nisa ba, nan kusa da mu nan waje don airport ne, ana ce ma gurin Tudun Biri. Masu cewa sai an yaƙi, wannan fa idan aka ce za a yi yaƙin fa shine natijar yaƙin. Ku gane wani abu, wa'inda su suka shirya yaƙin, 'yan bindiga suke ɗauke da makamai, suna sane da cewa a kowane lokaci ana iya kawo musu hari. Da haka ba za su taɓa yadda su zauna a inda ba su da amincin da ana iya ritsa su ba, ba za su yadda da wannan ba. So ko kana ganin cewa sai an yi yaƙi, to kafin a yi yaƙin a kai kan wanda suke riƙe da makami, to na rantse maka da Allah, fitinan nan ta ci adadin mutane waɗanda 'yan babu ruwansu irin wannan ne. Kuma ina so ku san wani abu, abin da kuka ga yanzu ya faru wannan dan ana iya sani ne ya faru a inda za a sani. Wallahi irin wannan ɗin yana faruwa a inda in ya faru ba wanda zai sani, sai dai su waɗanda abin ya shafa su yi kuka su watse, iya abin da za su iya yi kenan. Don ba wanda ma ya san abin ya faru da su, su da ya faru da su, su kaɗai suka san cewa abin ya faru. Maganan da muka sha magana a nan gurin muna maimaitawa, mu mun san abin da muke faɗa. Gwamnatin nan, yaudarar da mutanenmu suke yi ma kansu, ɗauka suke yi kamar irin gwamnatocin da muka shayi ne a baya, ta yadda gwamnati a yanzu matsayin tafa a gurinmu kamar mai gida ne da almajiri. Allah ya sa an gane abin da nake faɗa. Mai gida da almajiri. Almajiri in kana cikin gida, in ya zo yana bara, za ka ji yana ko ɗan ƙanzo ne. To a matsayinka na mai gida, tunda gidan ba nashi ba ne, nema ya zo, sai fa abin da ka ɗauko ka bashi ka ce mai gashi. To yanzu fa sai fa abin da ke hannunmu ne fa za a yi amfani da shi. Na faɗa a nan gurin, na ce in aka lura duk abin da yake da alaƙa da harkar gina ƙasa, da ku ga da aka tashi mukaman sai aka kwashe aka yi wani guri da su.
Munan tun da an yadda matsalar tsaro ne ke damun mu, sai aka ɗauko mafi yawancin mukaman na tsaron, sai aka danno su don cewa ku je ku ci kanku. To sai muke kira cewa wannan damar, waɗanda aka ba amanar, a zo a haɗu da su a ga yaya za a yi. In ko aka ce a'a, yanzu a jira sai gwamnatin ta kau shekara 4 ko shekara 8, damar ta sake dawowa sannan amfani da ita, to lokacin kuma Allah kaɗai ya san me zai faru na ɓanna kafin shekara 4, maimakon a yi amfani da abin da ake da shi a yanzu. Sannan ina rantse muku da Allah wanda ba zan yi kafara ba, kun ga harin nan da aka kai yanzu, wallahi da rugagen Fulani aka kai harin nan, wallahi za a zo a tallata wa duniya cewa an yi nasara wajen kai wani gagarumin hari, an kashe 'yan ta'adda. Tsakaninmu da Allah, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Kuma na rantse muku da Allah, dukkan rugagen Fulanin da za ku ji wanda ba su da alaƙa da ta'addanci su ne ko kuma suke ɗauke da makami, su ne kaso kaɗan akan waɗanda yake 'yan ba ruwanmu ne, ba su da alaƙa da makami. So wannan na daga cikin rashin adalcin da muka dinga yi. Yau wasu ƙiyayyarsu ga al'ummar da asali da su da su ba bambanci, da su aka kai ma hari yau, sai aka ɗauko aka tallata wa duniya aka ce gashi an kai musu hari. Wala malam, in ba sa abu muna cikin gari muna za mu yi ta yi cewa ai yau Allah ya ɗora jami'an tsaro akan Fulani. Haka za a faɗa. Kuma fitinan nan mun faɗa mun ce tun da aka fara ta har yanzu babu fa babban kwamandan su ko ƙwaya ɗaya wanda aka kai kan shi. Ko Buharin Daji da aka kashe shi ba, ba fa jami'an tsaro ba ne suka kashe shi ba. Dogo Gide ne rigima ta haɗa shi da Buharin Daji ya kashe Buharin Daji fa. Su ya za a yi? To shin wannan abin da ya faru na yanzu kuskure ne ko ganganci ne? Idan aka ce ga likita ya buɗe asibiti bitajriba, yana yin operation yau da gobe, yau da gobe, an tabbatar da a aikinsa ya ƙware, ba a taɓa samun shi ba da ya ma wani operation sai aka samu matsala, sai wata rana ya yi sai aka samu matsala, me za a ɗauka? Amma idan aka ce ga asibiti yau abin ya faru, ya sake faruwa, ya sake faruwa, ya sake faruwa, ya sake faruwa, yanzu ya shiga wani babi? Kuskure ne ko me? To mu dawo ranar 17 ga watan 1 shekara 2017, jirgin sama na sojoji ya jefa bam a sansanin 'yan gudun hijira da ke ƙauyen a ƙaramar hukumar mulki ta Kala Balge a jihar Borno. A wannan harin da ya kai ya jefa ma 'yan gudun hijira bom, sai da mutum sama da 200 suka mutu, mutum 90 suka jikkata. Yanzu da sanda na sa aka rubuta sanarwa da ina magana cewa mawaƙi ƙwaya ɗaya a kudancin Najeriya ransa ya fi wa'annan ƙima da aka kashe, wani wai shi bai gane ba me ake nufi. Na ce Mohbad mana kwanan nan da ya mutu, ba kuna kallon yadda kudancin Najeriya ba abin har majalisa sai da ya zo an zo ana rissinawa a majalisa wai saboda Mohbad ya mutu. Eh, sai mun zo nan muke magana, kawai wani sai ya zo ya nuna min cewa ya fi ni shekaru. Dan ka fi ni shekaru ba dole ba ne abin da na sani a harkar nan ka san shi, saboda ni na sa kaina akwai abin da na ɗora ma kaina cewa zan bibiye shi, kai kuma baka sa kanka ba. Ka gani? Kuma wanda suke ta cewa muna magana, muna magana da kai yanzu da muke cewa a yi sulhun ba a yadda ba, ai wannan na daga cikin natijar yanzu, tunda ai wannan da sunan cewa an ƙaddamar da wani hari ne za a yaƙi 'yan ta'adda ko, amma aka je aka afkawa mutanen da basu ji ba basu gani ba. Kuma kamar yadda zan kunna za ku ji 'yan jaridun da suka je gurin nan abin da suke faɗa cewa garin nan gabaki ɗaya ƙarnin jini yake, kuma jini fa na ɗan adam ba. Yanzu don girman Allah, wannan matsalar yanzu a arewacin Najeriya ba ta kai duk malaman Najeriya da ke arewacin nan ba su haɗa kai su je su ga shugaban ƙasa akan wannan matsala? Don Allah, ta kai ko ba ta kai ba? Matsalar Nijar da aka haɗa kai aka ja ka ga shugaban ƙasa, shi fa ba a kai harin ba fa.
Jin tsoro ake kada a kaiwa. To mu kuma ana kawo harin, ana irin wannan kisan fa. Eh, sai an zo ana magana, wani sai ce wai duk abin da ya faru ka cika magana, sai ka yi surutu. To na ji da ban yi magana ba, duk girman ka, duk shekarun ka, faɗa mun mai kai wanda ya fi nawa. Eh, kun ga wannan ya faru ko? Kun ga wannan ba shi kaɗai ba ne. A shekara ta 2021, a 5 ga watan 9, sojojin saman Najeriya sun sake jefa bom a kan ainihin wato a ƙauyen Buhari a ƙaramar hukumar mulki na Yusari da ke jihar Yobe, wanda da suka jefa wannan bom ɗin mutum 20 sun mutu, mutum wajen 40 suka jikkata. Nawa kenan? A shekara ta 2020 an sake samun wannan, wato a wanda a nan ƙauyen a ko Sukotun suke ce masa ne, a ƙaramar hukumar mulki ta Dambuwa da ke jihar Borno, an sake jefa bom wanda mata wajen 17 da ƙananan yara suka mutu. Sannan jirgin sama ya hallaka wata mata da 'ya'yanta huɗu a ƙauyen Sububu da ke jihar Zamfara. Sannan a shekara ta 2020 da ainihin wato a uku yanzu kenan, yanzu maganar fada ake yi fa, abin da duk zai sa ka ga BBC ta ce an yi jana'izar gawan mutum 85 lokaci ɗaya, malam, ka san an yi ɓanna. Wanda kun san a ƙa'idarsu mafi yawanci in irin wannan abin ya faru sukan rage figure ɗin don kada a tada hankalin mutane. In an kashe mutum 100 ana iya zabgewa a ce 50 saboda kan hankalin mutane ya tashi. To abin da kaga BBC ta zo sun rubuta an ce an kashe mutum 85, wallahi malam ka san an yi ɓanna. Wallahi malam ka san an yi ɓanna. Yanzu jirgin nan da ya zo ya kai hari, bayan minti 30 waɗanda aka kai wa harin da aka zo ana kawo musu ɗauki, ana ƙoƙarin ɗauke gawawwakin, sannan sai jirgin ya sake dawowa kuma ya sake kai hari ga mutanen. Abin fa da ya faru kenan fa. So matsalar ta wuce duk yadda mutane suke tsammani. Shi yasa ai na rantse da Allah a wasu munasabobi, na kuma rantse na ce na rantse da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki, billahi lazi wannan matsalar yaƙi ba zai magance ta ba. Ɗazu cikin binciken da na yi ta hanyoyin da nake bincika, kun san cewa wayannan Fulanin da ake shirin a yaƙa na daji, wancan yaron yanzu shekarar sa nawa? Kai shekarar ka nawa? Eh, kaga wannan yayi girma, tunda akwai wanda bai kai shekara 12 ba a cikinsu. Yanzu har yaro ɗan shekara 5, 6 za ka ga sun iya koya mai harba bindiga, saboda suna jiran bala'i. Shi dama mai shekara 10 kana iya ganin shi AK-47 yana iya kwancewa ya haɗa ta ko AK-49. Kuma wallahi talla abin da ba ku sani ba, kana iya ganin mutum ɗaya a ƙarƙashin shi yana ɗauke da bindigogi da wasu a ƙasan shi sama da bindiga 600. Kuma wallahi mafi yawancinsu yanzu ba su ma cika riƙe AK-47 ba, AK-49 suke riƙewa daga nan abin da ya sama. Wannan shine abin da yake faruwa. So su da suka san cewa suna cikin rigima, duk inda yake yana da haɗarin da za a kawo musu hari, sun sani. Kuma dan Allah, idan aka ce muku an kai hari an kashe su, dala ana nuna muku hoton bidiyon su da makaman? Amma su in suka kai hari suna nuna wa duniya ko ba sa kaiwa? Yanzu na Nejan nan kwanan nan da ya faru, da aka kashe mutum 10 sha wani abu, aka tura jirgin yaƙi ya ɗauko su, da suka ɓaro jirgin yaƙin, da na farkon da suka kashe da jirgin yaƙin da suka harbo, da Allah sun ɗauko sun nuna wa duniya ko ba su ɗauko ba? Me yasa mu kullum sai dai a zo a yi mana ƙarya? Sai a ce an kai hari an kashe yan waye kaza, yan waye kaza, sai a ɗauko wani hoto sai a haɗa, a ɗauko hoton bidiyo cewa ga su an kashe su ga makamansu. Wallahi za ka ga wannan ƙarya ne kwata-kwata ba a yi. Wannan kenan. Sa akwai tambayoyi Da ya kamata kowa ya sani kuma ya nemi amsarsu. Na farko, me yasa duk abin da yake faruwa mafi yawanci ya fi faruwa a arewa a yankunanmu? Mai dalili? Da kowa ya je tambaye kanshi mai dalili. Ko kuwa? Mun dai tabbatar da cewa wannan abun yau na a jefa bam a kashe mutum, don yanzu abin da ake magana fa, adadin wanda suka mutu ya kai mutum wajen 120 da wani abu ba. To yanzu ka kaddara a ce maka da Legas ne aka je aka jefa bam ɗin nan. Eh? Me yasa wannan abin ya fi faruwa a yankunanmu? Wannan ita ce tambaya ta farko da kowa ya kamata ya tambayi kansa. Na biyu, me yasa kuma a yankunan nan namu wannan abin ya fi faruwa akan al'ummar da take musulma ce? Yau ku kaddara ko da a arewa abin nan ya faru, dan Allah da a ce kiristoci ne aka je aka jefa ma bam ɗin nan a coci aka kashe mutum wannan adadin, dan Allah kuna ganin yanzu ba Najeriya, a manyan Najeriya duk wanda baka yi tsammani ba da yanzu yana nan yana ta'aziyya dan ya jajanta mu kiristoci ya nuna ana tare. Haka ne?
Ƙasashen duniya ma sai sun ce abu kadin abu.
Ƙasashen duniya sai sun shigo, sai sun ce abu kadan abun. Ba muna so mu ware ba ne, a'a. Dan a binciken da muka yi, hatta kiristocin da ake da alaƙa da su a gurin da musulmi ta zaman lafiya, ‘ya'yansu sun je gurin. Tunda ka san shi yaro wani lokaci ba ruwansa da maganan addini. In kana rayuwa da wanda ba musulmi ba a guri, kamar yadda ɗanka in ya ga suna wani abu yana iya zuwa ce ya je kallo, su ma akwai ‘ya'yansu sun zo kallo, abin ya ritsa da su an kashe. So ko da mutum bai kowane addini, wannan irin nau'in kisan Allah bai yadda ai wa ɗan adam shi ba, babu kowane irin dalili. Abu na uku, shin rashin ƙwarewa ne? Eh? Rashin ƙwarewar aiki ne? Ko ganganci ne? Ko kuma ana yaƙar yankin nan ne? Wanne ne daga ciki? Rashin ƙwarewa ne? Rashin kayan aiki ne? Ko a'a akwai wani abu da aka shirya na yaƙar yankin nan ne da al'ummar yasa ake mata irin wannan kisan? A wannan tambaya ne da kowa ya kamata ya tambaye kanshi. Abu na huɗu, shin wane mataki ake ɗauka domin magance wannan matsalar? Tun can baya, wane mataki aka ɗauka a baya don magance matsalar? Wane irin bincike ake yi domin sanin gaskiyar me ke janyo faruwar haka? Wane irin bincike ake? Na ga 'yan uwa suna ta kiraye-kiraye ya kamata a biya diya. Wallahi bar ku gani, tare da na ga maganan ministan tsaro Badaru ya ce za su haɗa kai da gwamnatin jihar Kaduna a biya diya. Kun san inda matsalar take? Ba wannan ba shine na farko. Gwamnati da wuya ta yadda ta ce za ta biya diya, saboda ta san in ta buɗe makanta biyar diyan mutanen nan, to duk wanda aka yi a baya su ma za su taso su ce suna neman wa. Babban matsalar da muke fama da ita shine ƙarya da yaudara ya yawa cikin al'amuranmu. Kana iya ganin babban mutum cikin riga da malin malin, wala ka ɗauka mutum ne, ashe rago ne. Zai zo ya tara 'yan jaridu ya yi magana ya tafi, kuma na rantse da Allah bai jin kunyar ƙarya. Ya faɗi magana nan gaba duniya ta gane ƙarya ya faɗa, ba wani abu ba ne a gurin shi. To tunda sun ce za su biya diya, to kenan. Sannan wannan kenan. Shin abu na gaba, shin ana biyan diyar rayukan waɗanda ibtila'in nan ya shafa? Ana biyan diya? Saboda ai ba nan kaɗai ya fara faruwa ba, mun kawo muku ya faru a wasu guraren. Sannan ku gane ba fa na jami'an tsaro ba ne kaɗai wannan. Yadda kuka ga wannan abin ya faru, 'yan sa kai ma suna gangancin kashe wanda bai kamata a kashe ba. Kuma bincike ya zo ya tabbatar da cewa wannan da aka kashe ya bai cancanta a yi mai ba, a kashe shi. Da wanda 'yan sa kai ke kashewa da irin wannan wanda jami'an tsaro suka yi, shin idan an yi ana biyan diya? In ba a biyan diya, me yasa ba a biyan diya? Wannan kenan. Na gaba, Me yasa ba a hukunta sojoji wayanda aka ce ko jami'an tsaro?